Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mabuɗin kunne daga sabon labarinmu mai suna Indo Sarƙa.
Mai gari ta maza ya yunƙura ya fita kai tsaye can ƙofar gidan Malam Haruna suka wuce zuwan suke da wuya aka fito da shi. Mai gari aka yi dinga nesa-nesa da makara lokacin da aka zo tafiya da ita makabarta zame jikinsa ma ya yi fit ya gudu gida. Bayan kwana 2 bayan sallar la'asar, su Zulai ne zaune a ɗakin Indo suke hira ƙasa da murya. Indo ta yi ta ce, "Ke Karima, leƙa mana tsakar gida ki ga babu Huwaila da Jamilu ba sa nan?" Karima leƙawa ta yi ta dawo ta ce, "Babu kowa." Indo ce ta fara magana, "Yawa kuna jina, yau da daddare ku shirya zan biyo muku tun da wajen kwana 4 kenan mai gari na hutawa. Amma wallahi duk wacce ta ɓata min shiri sai ranta ya ɓaci. Kuma kowannen ku ya nemi kayan yayansa namiji ko na babansa ya saka, kuma ku baɗe fuskokinku da farar hoda." Saude cikin damuwa ta ce, "Ni dai gaskiya Indo banda farar hoda sai ja." Saude ma ta ce, "Wallahi ni ma haka." Indo janyo kayan kwalliyarta ta yi ta yagi leda ta shiga zazzaga musu farar hoda ta ɗaure ta miƙa musu ta ci gaba da cewa kuma kowanne ya taho da ludayin innarsa na miya. Da kallon mamaki suka kalle ta, ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu dai idan muka je duk abin da kuka ga na yi ko ma ku yi. Ke Karima, ai na san za ki iya kwaikwayon muryar marigayiya mai waina baban mai gari ko?" Gyaɗa kai Karima ta yi. Indo ta ci gaba da cewa, "Ko kuma duk abin da na ce ku yi a lokacin sai ku yi." Amsa mata suka yi sannan suka ci gaba da tsara yadda za su yi a gidan mai gari. Bayan tafiyar su Karime, Indo ce ta faki idon Baba Huwaila ta faɗa ɗakin Jamilu can ƙasan kayansa ta zaƙulo wata jallabiyarsa sumsum ta fice ta yana ta ɗakin zuciyarta falfarin ciki. A ɓangaren mai gari kuwa, a ranar da ya wayi gari da tashin hankalin fatalwa da daddare ya yi firƙin kwana ya ɗakinsa ya koma bin ɗakuna. Ganin babu abin da ya kuma faruwa ya tattara ya koma can ɗakinsa da kwana. Cikin dare Indo ce sanye da jallabiyar Jamilu da ta mata yawa sai jan ƙasa take, hannuwa ma duk sun zazzago saboda ta yi mata yawa. Wannan karan farin hijabinta ta nannaɗe ta yi rawani da shi, a hankali ta tura ƙofa ta dafa katangar gidansu Saude ta dire. Ɗakin kwanansu ta leƙa ta lallaɓa ta taso ta. Saude kamar jira take zumbur ta tashi ta shirya suka fice, haka suka dinga kama katangu suna biyawa sauran ƙawayen nasu. Daga ƙarshe suka dangana da gidan mai gari. Lokacin da suka shiga ɗakinsa yana kwance bacci yake har da munshari. Zagaye shi suka yi, Indo ce ta zaro ludayinta daga aljihu. Su ma sauran cirowa suka yi, kusan lokaci guda suka saita kan mai gari suna ba shi ral. Ji kake wani ƙwal dama gashi ya yi sanƙwal. Mai gari ji ya kansa ya ɗaure lokaci guda ga wani irin raɗaɗi da azabar zugi da ya dabaibaye shi. Azabure ya miƙe tsaye saboda ruɗewa da gudu ya ɗane gadon ƙarfen shi yana salati da sallallami bisa tozalin da ya yi da mugun gamu. Karime hannu biyu ta sa ta toshe bakinta saboda yadda dariya ta taho mata. Indo ce a kan gaba ta fara takuwa tana tafe tana zaro harshe tana karkata kai tana wani irin fari da idanu. Kamar yadda suka ga Indo na yi su ma haka suka mara mata baya suna yin irin abin da take yi. Mai gari lahirin jikinsa rawa yake, gumi ne ta ko'ina yake keto masa, cikin tashin hankali ya ƙara matsawa can ƙarshen gado yana haki. Indo wata iriyar dariya ta basawa ta yi can ta canja murya zuwa ƙatuwar murya irin ta maza ta fara magana. "Mu jinsin fatalwa muna maraba da zuwanku cikinmu domin a daren nan za ka ƙarasa rayuwarka a cikinmu," ta ƙarasa faɗa tana wani irin jijjiga kai. Mai gari bai san lokacin da ya fashe da wani irin kuka ba yana roƙonsu, "Don Allah ku min rai, ku agaza min, ku gaya min duk abin da kuke buƙata zan yi muku. Wallahi ko dukiyata kuka ce na baku zan iya kwashewa duka na baku, ni dai ku agaza min, ku daina wahalar da ni. Dukan ranan nan ma da kuka min har yanzu ban warware ba." Ya gama maganar yana goge majinar da take tsiyaya tun fara kukan shi. Saude ce ta yi karab ta ce, "A yanda muka fara azabtar da kai a kanka har sai ran da kan naka ya riɓe ya faɗi da kansa Sai a wayi gari ka mutu. Indo daɗin maganar Saude ta ji har cikin ranta ta karɓe maganar Saude da ai tun da muka cinye wa Malam Haruna kayan ciki ya dinga amai da gudawa, kai ma haka za mu fara cin ƙwaƙwalwarka har sai idanunka sun daina gani. Nan ta fara wani ihu. Indo kamar wata 'yar bori haka ta fara wasu irin surutai tana buge-buge, su ma suka rime haka suka fara yi, ba su jima ba suka daina yi. Indo ta buga mai gari tsawa ta fara magana, kai sako ƙasa ko mu rubta ka ƙarƙashin ƙasa kai da gadon da kake kai. Indo tana rufe baki mai gari ya duro ƙasa ya durƙushe a gabansu, tsakiyar kansa ta kuma daidaita ta ba shi ƙwal da ludayi. Cikin tsananin azaba mai gari ya kwarara ihu yana cewa magajiya Baraka ku taimaka za su kashe ni. Daga can ɗakunansu suna bacci suka jiyo ihun mai gidan nasu a zabure suka fito, kusan lokaci guda suka fito tsakar gida, sai dai daga nesa suka fara hango mutane da fararen kaya. Jin motsin fitowarsu ya sa Indo ta ce, ku miƙo min likafanin in fara ɗaura masa, in muka gama da shi sai mu koma kan matan shi. Dama Baraka mun yi arba da ita tun zuwanmu na farko. Su magajiya har gwara suke yi wajen shiga ɗaki da ƙarfin gaske, kowace ta banko ƙofar ɗakinta. Mai gari cikinsa ne ya karta jin abin da suka ambata, ko alamun gudawar bai ji ba sai jin ɗumi yayi yana bin wandonsa. Wannan karan kasa magana yayi sai hannuwa biyu da ya haɗa waje ɗaya yana roƙonsu. Zulai ce ta fara magana, alfarma ɗaya ce za mu yi maka, duk wani kayan marayu da suke hannunka, ka tarkata ka mayar musu da abinsu, in ba haka ba kullum za mu dinga azabtar da kai kafin mutuwarka. Bakin mai gari har rawa yake ce, ko yanzu kuka ce a shirye nake na kai musu kayansu, ni dai ku min rai ku daina azabtar da ni. Lokaci ɗaya suka fara irin wata iriyar dariyar basawa kamar haɗin baki, lokaci ɗaya kuma suka ba shi ƙwal-ƙwal da ludayan a kai. Sannan Indo ta ce, kuma a sharaɗinmu duk marayun da ka mayarwa su ka bi suka ƙi karɓa to wanda suka rasa za mu turo cikin dare ya karɓa abinsa. Misali idan babansu ne ya mutu ka kai wa iyalansa suka ƙi amsa, shi mamacin ne zai taso cikin dare ya karɓa abinsa. Banda ke da kai babu abin da mai gari yake a gefe ɗaya kuma ya sa hannuwa biyu ya dafe kansa yana tsoron jin wani dukan da ludayi. Indo ce ta buga mai tsawa ta ce, tashi ka shige ƙarƙashin gado kar mu ganka a waje har a salatu. Da rarrafe tashi zai shige Indo ta kuma cewa, au bayan gari kai a wando, ai kuwa za mu sakar maka shi nan gaba, ka dinga sakinsa kamar yadda tumaki suke yi. Mai gari juyowa zai yi magana ta buga masa tsawa da sauri ya shige ƙarƙashin gado yana haki. Kamar yadda Indo ta yi a ranar zuwanta na farko, yanzu ma haka suka fara tafiya da rarrafe kuma suna zuwa bakin ƙofar Baraka. Indo ta sa hannu ta buga da ƙarfin gaske tana cewa ita ma ta nan ɗakin wa'adinta ya kusa zuwa, nan gaba da ita za mu tafi. Wucewa suka yi suka je suka kama katangu suka ɗane suka fice daga gidan. Suna fita suka fara tuntsirewa da dariya har da riƙe ciki. Daga can nesa suka ga hasken fitila 'yan kwamiti na buga musu tsawa da gudu kowace ta faɗa gidajensu. Washe gari gaba ɗaya jikin mai gari ya rikice ko motsin kirki ya kasa yi, sai sauke wahalhalun numfashi yake yi, ga gudawa na fita ba ƙaƙƙautawa. A ɓangaren su magajiya gaba ɗayansu rasa wanda zai fito sallar asuba aka yi sai da gari ya waye sosai har masu tallan 'yar tsala sun fara kawo musu, sannan magajiya ta yi ta maza ta fito ta yi alwala. Baraka ma lokacin ta samu ta fito ta yi alwala. Amma gaban ɗayansu kowace a tsorace take. Sai da suka yi sallah sannan suka koma ɗakin mai gari don su ga halin da yake ciki. Tun daga tsakar ɗakin suka fara hango ƙudaje ya mama har zuwa ƙarƙashin gado, leƙawa suka yi tsoro ne ya kama su haɗe da tashin hankali ganin halin da mai gari yake ciki. Janyo shi suka yi suka fito da shi suna zaunar da shi ya tafi ya faɗi ya raf. Kuka suka fasa a lokaci guda musamman da suka ga idanuwansa na tafiya lu kamar yana suma. Da sauri suka cire masa kayan jikinsa suka gyara shi. Magajiya ce ta fita ta sanarwa da fadawan mai gari, da sauri suka bazamo suka zo cikin gidan. A lokacin mai gari banda sumbatu babu abin da yake yi.
Kurar ruwa aka samu aka shimfiɗa tabarma da filo aka sanya wa mai gari a ciki, kai tsaye aka tura shi aka wuce asibitin gangare da shi. A lokacin da aka ƙarasa asibitin gangare da mai gari ya daɗe da daina gane mutane. Duk inda tashin hankali yake su Baraka sun kai can, magajiya ce ma take ɗan tausarta tana ba ta baki. Cikin jin haushin maganar magajiya ta ce, "Eh dama ya ce, yaya ba ki da matsala ko da malam mutuwa yayi saboda 'yan matan ki biyu duk kin aurar da su, babu ke babu ɗawainiyar marayu. Ni kuwa fa kina gani Hasiya ko shekara 5 bata cika ba ga Ɗahir mai shekara 2, ai dole na yi kuka." Ta ƙarasa faɗa tana rushewa da wani kukan. Magajiya maganar ce ta bata haushi, ai kuwa cikin asala ta ce wa Baraka, "Yo Allah na tuba, ai da ai ɗa ai bai faɗa ba, yanda yake takamar malam ubansu ne, su masu Sadiya ai ubansu ne, kuma ni da su sai mun fi ki jin rashin sa, tunda ni da kika gani, tunda jajayen sawuna muke tare da shi, sai ke mai shekara 6 da shi za ki nuna min son iyawa, gwana ta gwanaye kin fi ni shakuwa da shi ne ko yaya?" Gama maganar magajiya kamar ta watsa Baraka wuta, ai kuwa a take suka fara cacar baki, kowacensu zuciyarta a wuya. Sai da Sa'adu suka sasanta su tukunna. Lokacin da suka isa asibitin nurses guda biyu ne kawai suka samu a ciki, amma likita bai ƙaraso ba, kasancewar dama likita guda ɗaya ne a cikin asibitin. Sai kuma malaman asibiti da suke taimaka masa. Gado aka bashi Sa'adu ne suka yi ƙoƙari suka ɗora shi a kai, mai gari banda idanu da yake bin su da shi babu abin da yake iya tabukawa. Dudduba shi suka fara yi sannan suka sa masa ruwa da allura kafin babban likita ya ƙaraso ya yi masa duk abin da ya dace. Cikin alluran da aka yi wa mai gari har da na bacci domin ya samu hutu don yadda suka lura kamar gaba ɗaya jikinsa babu ƙwari. A can ɓangaren Indo bayan da gari ya waye babu Huwaila shirin Indo ta ji ya yi yawa, ɗakin nata ta bankaɗa tana kwala mata kira. Indo can cikin barci ta fara jiyo muryar Baba Huwaila tana mata magana, juyi ta yi ta ƙara gyara kwanciya tana cewa Babu Huwaila don Allah ki bar ni na matse kaina har ya fara sarawa tashin da kika min. Babu Huwaila sakin labulen ta yi tana faɗin Indo ko rai yayi wa daɗi baya mai shi dama. Komai haka dai ta gaya mata, idan taki ta kawo ki ina zaune za ki neme ni. Jamilu ne ya shigo da sallama jikinsa a sanyaye, ganin yanayinsa ya sa Babu Huwaila ta fara tambayarsa, kai Jamilu lafiya na ga ka shigo min a salibe kamar ɗan autan kunkuru? Zama ya kan turmi ya ce, ina fa lafiya, na je shagon Iro ina hanyar dawowa na ga an wuce da mai gari a cikin kurar ruwa ba lafiya, da alama ma baya cikin hayyacinsa don banda sumbatu babu abin da yake yi. Lokacin da Sa'adu suke min bayani sai barin wasiya yake, kai gaskiya jikin mai gari fa sai Allah kawai inna. Salati babu Huwaila ta rabka tana faɗin, to Allah ga mu gare ka. Ranar mun yi rashin Malam Haruna ga kuma mai gari, amma kuma cuta ba mutuwa ba. Indo da ke kwance tana jin su cikinta ne karta gabanta yana faɗuwa, zumbur ta miƙe tsaye tana matsatsaka idanu. Lokaci guda duk ta yi fiki-fiki da ido, farat sai ga ta tsakar gida ba tsammani ta jefa wa Jamilu tambaya. Ya Jamilu, amma dai kaga yana numfashi ko? Harara ya watsa mata sannan ya ce, idan baya numfashin wani zaki busa mai komi. Murguɗa baki gefe ta yi ta ɗauke kai tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa, duk kuwa da har lokacin gabanta fa bai daina faɗuwa ba.